نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 30 kenan ko ga watan Safar, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 kenan ko 14, 15 ga watan tara shekara ta 2023. Muna cikin littafin Silsilata Amalil Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu na zuciya. Muna cikin ibada ta takwas, shine as-sabru, haƙuri. To muna cikin kuma haƙiƙar sabar din da malamin ya fara mana wancan satin. Me haƙiƙar sabar? Shine ya ce haƙiƙar sabar haƙuri wato kan biyayya ga Allah, wanda ya ce shine wanda yafi kowanne girma, yafi kowanne kuma falala, yafi kowanne tsanani akan zuciya, wanda ya karkasa mana shi gida uku. Yana da halaye gida uku. Mutum yakan haƙuri kafin ya ɗa'ar, haka ne ko? Sannan ta hanyar aka ce inganta niyya, don ita kanta in baka zage dantsanka ba, ka yi juriya wajen ka inganta niyya a ibadar. Sannan da haƙuri a tsakiyar ibadar, ana cikin ibadar ma sai an yi haƙuri. Shine haƙuri, ka yi haƙuri kada gafala ta shigo maka, kana cikin ibadar kuma gafala ta shigo maka, da rashin kasala, da kuma kula da ba da wajibanta. In kada kai ta ganda ta ganda kenan ka burara, ka tsaya ka ba da wajiban wannan ibadar da ake buƙata. To shi ma wannan yana da muhimmanci. Sannan sai kuma bayan an gama, ya ce bayan an gama ibadar ma na buƙatar haƙuri, shine ta hanyar kuma ka daure ka yi haƙuri kar ka yaɗa ibadar. Rinka ajiye kwana ne ina ibada, kwanan nan kullum fa ne azumi, ka gani bayan ka gama, da rashin jiji da kai, da yi wa Allah gori ka yi ibada, tunda Allah shine ya hore ma. To ga shi ma wannan ya ka jure ka yi haƙuri, kada rashin haƙurinka kuma ya sa kai ta gori, kada rashin haƙurin ya sa kai ta jiji da kai. To yanzu za mu tashi Asabar anil ma'asi, an gane na biyu kenan, haƙiƙar haƙuri akan saɓon Allah shine asabaru anil ma'asi. Shi ma sai ya ce wa huwa mislu sabiqihi, shi ma misalin wanda ya gabata ne. Shi ma fa yajibu sabar, ana buƙatar yin haƙuri, shi ma yana da wannan halayen guda uku. Shi ma haƙuri akan saɓon Allah ɗin, an gane, haƙuri akan barin saɓon Allah. Shi ma fa yajibu sabaru, wajibi ne mutum ya haƙuri anil ma'asiya, kada ya sabo akan sabo, qabala tarkiha, kafin ya bar saban, bistihdarin niyya, ana buƙatar ya halarto da niyya, ya ba ainihin halarta niyya cewa saban nan ya bashi dan Allah, shi ma dan Allah ya bar saban nan. Wa sana'at tarki bis sabri anha, sannan kuma a tsakiyar lokacin da ya bar abin, shi ma dai ya yi haƙuri a kan wannan rashin saɓan, wa adami muzawalataha, da rashin aikata saɓan da yi, ya ƙara juriya a kan rashin aikata saɓan da yi. Wa ba'da zahabi da'il ma'siya, shine na uku kenan, bayan kuma rugugin nan, an gane wannan rugugin da yake damunka, da yake kiranka zuwa sabo din, to bayan ya tafi, Allah ya sa duk baka yi din ba, an gane ko, kaga shine bayan ka gama kenan, shine bayan kaddara an ce an gama saban kenan, tunda mun ce kafin ayi ibadar da tsakiyar ibadar da bayan an gama. To shi saban kafin ayi saban da tsakiyar lokacin da ka bar dai saban da kuma lokacin da kake tunanin duk wani rugugi, an gane abin da yake jan hankalinka zuwa saban ya tafi, in zuciyarka ce ko ba haka ba ne, da shedan suke ta janka, suke ta janka, to bayan wannan ya tafi, to me ake buƙata? To ana buƙata bi adami la'ajabi bi tarkiha, to kar kuma ka ainihin wato jiji da kai da barin nata, dan sai jiji da kai bujuro ma ce kai, ai ni ne din ma da ba dan ni ba ne, ai ba zan iya barin saban nan ba. To kaga a nan fa sai abin ya, to shine bi adamil ujubi bi tarkiha. Yayin da Allah ya taimake ka din, ba a samu an yi ba, rugugin nan, an gane kiran nan da zuciyarka take yi duk ya tafi, an samu nutsuwa kenan ba yi ba. To shi ma ka ƙara juriya din, ka ƙara daurewa, kada ka je kai jiji da kai, kai ƙoƙari ka bar jiji da kai, dan kada wannan jiji da kan ya zo ma kuma ya rusa ma Ya zama ma gwanda ma da kai saban da wannan jiji da kan, ko ba haka ba ne? Sai ya zama gwanda kai saban ma da shi. To wannan ma kaji hakikar yadda yake haƙuri kenan akan ainihin saban Allah. Sai as-sabr ala al-masa'ibi, da mun nau'i uku ne: haƙuri akan biyayya ga Allah, haƙuri akan barin saban Allah, haƙuri akan masibu. Da mun duk sanda aka ce ma haƙuri, to a waɗannan nau'o'in ake so ka yi. Aka ce ana buƙatar haƙuri, to ana buƙatar haƙuri ne akan biyayya ga Allah. Malam ya ce mana yafi kowanne wahala. Sannan ana buƙatar haƙuri akan barin saban Allah. Sannan ana buƙatar haƙuri akan masifu idan Allah ya jarabi mutum da su. An gane, duk wani haƙuri da ake, zaka ce aka ji an ce ma ai haƙuri nau'i uku ne. Ina fata an gane. Sai dai mun ji waɗancan suna da halaye guda uku: kafin a yi, a yi haƙuri; ana cikin yi, a yi haƙuri ita ibadar; bayan an gama, a yi haƙuri; saɓan ma kafin a yi, a jure; ana tsakiyar barin nan, a jure; bayan an gama ma Allah ya taimake ka ba kai ba, shi ma a jure. Qala Mujahidun, Mujahid ya faɗa rahimahullah, as-sabru jamilu, da Allah yake cewa fa sabaran, ko sabaran jamilan, ko ai haƙuri, haƙuri mai kyau, ko wanne ne haƙuri mai kyau? Allazi la jaza'a fihi, shine wanda babu ƙorafi. Duk haƙurin da zaka kuma kai ta ƙorafi, to baka yi haƙuri ba. Jaza'u, an gane, rashin haƙuri shine ƙorafi, ta ƙorafi, ai ta ƙorafi, an gane, ai ta kai kuka, bayan kuma wai kuma a ce haƙuri, a inda kai ƙorafi baka yi haƙuri ba. Haƙuri mai kyau da Allah yake cewa ku rinka haƙuri mai kyau, shine haƙurin da babu ƙorafi a cikinsa. Fallazi yunafi sabara, abin da duk yake kore haƙuri yayin da Allah ya jarabi mutum da bala'i da masifa, huwa shine misal ma ya hadithu, irin abin da yake faruwa minan na'ihati, daga masu kukan kera. Duk mata da suke irin ihun nan, wanda yanzu maza ma suna yi, dan a ƙa'ida irin wannan kukan, irin wannan ihun na mata ne. To duk inda za a ce Allah ya jarabi mutum da masifa, mace ta ɗora hannunta aka, ko ka ɗora hannunka aka, wayyo Allah ya kore, wannan ba haƙuri ba ne, babu haƙuri. Duk inda aka yi kuka na na'iha, shine na ihu, wayyo mun shiga, ya kore, ya kore haƙuri. Wannan ƙarya mutum yake ce na haƙuri. Wa ghairuhunna, da waninsa, min ladamil khududi, ina wani wannan shine marin fuska. Annabi ya haramta Allah ya jarabi mutum da bala'i ko masifa ya yi tattumanya yana dukan fuskarsa, yana yage gashinsa. Wa shaqqil juyubi, da kyakketa riga ko kyakketa aljihu. An gane, maza suna yi, mata suna yi, kawai ka'ida mata sun fi yawan yi ne. Ina fata an gane, yasa zaka ji a hadisin kamar mata aka hana, amma har maza kai yanzu mazan ma sun fi. Wa darbin ru'usi, da dukan kai, da dukan kai, wani je ringa dukan wai garo, ana rirriƙe shi, gurabu da shi ta tayi ya fasa kan nasa mana. Ni ba na riƙe mutum a irin wannan, kuma haramun ne. Dan sai na Umar, idan mace tana irin wannan kukan, tafkarta yake da dorina. An ce sai ta daina kukan mutuwa kuma tana kukan dorina, ko ba haka ba ne? Eh, haka ya kamata a yi, ba a bashi wani haƙuri. Ina ga ma ce Allah ya haramta abin da kake, annabi ya tsine wanda yake wannan abun. Ina fata an gane. Idan ya ƙi ya ci gaba, to ku dakar, tunda ya ƙi jin maganar annabi, ko ba haka ba ne? Za a ɗauko dorina a yi ta tafkarsa, amma ya ta rirriƙe shi, ka yi haƙuri, ana lallasa sai ya saba wa annabin, ba shi haƙuri. Haba da Allah mala, ya kama ka san bai kamata ba, ko ba haka ba ne? Ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, sannan ka rinka wani lallashin sa, ana wani ruko shi saboda yayi wani haka ya taho, ana ta riƙe shi zai fada rijiya. Nace kusa kar ya tafi ya fada. Shikenan ana saka kuma ya ki fadawa ga da hankalin iskanci ne kawai. Wallahi sai ya ki fadawa, ya tsaya kawai bakinta. Nace fada mana. Kuskure ne, haramun ne ya al'umma. Duk mutumin da ya yi waɗannan abubuwan ba shi da haƙuri, kuma ba zai samu ladan haƙuri ba. Ya ce ma'asarahi, tare da ihu, yana dukan garin nasa, yana dukan kansa, yana ihu ɗin nan, wannan duk ya kore haƙuri. Wal awilu, an gane, shi ma ina ɗaukan ma'anar ihu, ko ka ce shashsheka, irin kukan haramun ne mala. Hawaye kawai aka yadda ya ringa zuba. Shi ma a san da aka yi abin, an yi kwana biyu kwana uku, an ce hawayen ma kada ka ringa yi. Da Allah ana ganewa, an yi juriya, an yi haƙuri. Yayin da mutum Allah ya jarbar da bala'i nasa ya mutu, kawai ga yana hawaye. An ga annabi yana yi, suka ce Rasulullah, kai ma haka da girman ka mai matsayi haka kuma ka hana mu? Yace ba irin wannan kukan na hana ku ba, kuka kawai na hawaye. Kukan da na hana ku na ihu shine wanda muke bato yanzu, na ihu, an gane, da birgima da kekketa riga da shauransu, shi na hana ku. Amma wannan tausayi ne, in ji annabi, da kuma ga yana zuba daga ido na, to wannan babu laifi. Waddu'a'u, an hana addu'a ko ka ce kira, bi da'awal jahiliya, da da'awa irin ta jahiliya.
Shine shi ma yana kore haƙuri. Duk wannan da muka je Roma suna kore haƙuri, shine mutum ya rinka ihu, an gane, yana bango ya faɗi, an gane da kyau, ko bishiya ta faɗi, garu ya faɗi, yanzu ina za mu sa kanmu? Ina fata an gane, mun shiga uku, mun lalace, wa iyazu billahi. To irin wannan jahiliya ne suke yi, su ringa ihu suna bango ya faɗi, an gane, mu yanzu mun rasa inda ana faɗa kalmomi dai munana, an gane. Wannan duk wanda ya irin wannan da'awar, an gane, ya kore haƙuransa, ba shi da wani haƙuri. Wa amma an yi khubira li insanu at-tabiba, amma mutum ya je ya ba likita labari bi illatihi, da cutar da ta dame shi, li dawihi, dan ya bashi magani, fala ba sa bi zalika, wannan ba cewa ya kore haƙuri. Ko wani ma da ka sani, abokan arziki da shauransu, wani abu kaza yana dan damina, ko ka san wani magani, an gane ko, akan faɗa, ko ka san magani da Allah, an gane ko, eh, kamar ko shekaran jiya na ce ni ma jama'a da Allah ina fama da ulsa, ko akwai wani wanda ya san wani magani? Kaga nan wani ya ce malam ga magani kaza da ake yi, ina fata an gane ko. Kamar yayin da cuta ta damu Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, da Annabi ya faɗa a sahabbai, wannan baya kore haƙuri. Aisha ta ce da aka tambaye ta, Aisha, me yasa kika san magunguna ne? Sai ta ce sai na Rasulullahi da ya rashin lafiya ne, an gane ko, aka yi ta zuwa duniya duk ta zo, kowa da ya zo sai ya ce ya Rasulullahi jarraba cuta magani kaza mana, yana cuta kaza. Sai ta ce yin rubuce ko yin kiyaye. Sai isa an gane, kowa da ya zo a jarraba magani kaza mana. Ina fata an gane, wannan baya kore haƙuri, wannan ba laifi ba ne. Wanda ka san yana da maganin ko kake sa rai, an gane, zai duba kai baka magani, aga kai ma bayani ga abu kaza da yake damina, to ai ba kai kuka ba ne wannan. Wannan fala ba sa bi zalika. Da aka bani? To so kake in fada?
Tunda ka ce an baka magani ba ai ka faɗa.
To ayaba aka ce in samu da madara rinka damawa ina sha kafin in ci komai, da kuma in zan kwanta bacci ma bayan na gama cin abinci in sha. To tabbas ina jin sauƙi kuwa tunda na fara sha din ta gari ɗin nan, ita ma kuma guda uku ayabar sai a dama, sai a sa fik ɗin nan ta ₦100 sai a zuba, a dama a dama, kafin a ci abinci sai a sha, kafin a kwanta bacci bayan an gama cin abincin sai a sha. To gaskiya dai eh ƙwarai kuwa, dan da abin a nan yake ya tsaya ya ki fadawa, amma tunda nake sha din kuma yanzu nan din ya daina min ciwo sosai, amma duk abincin da sai ka ji ya tsaya a wajen. To amma yanzu baya tsayawar, an gane da kyau. To ka gane da sauƙi, ka gane. To kuma Allah shine mai kawo magani, shine mai sauƙaƙawa da Allah ana ganewa. To duk irin wannan shine yanzu abin da ake gama, wannan ba za a ce kai wani bai da haƙuri ba, ina fatan an gane. Wa kaza aninul maridi, malam ya ce haka na nishin marar lafiya baya kore haƙuri. Cuta ta cuta zaka ji wani mutum ba zai san masan da yake, ina fatan an gane. Wannan shi ake cewa anin, nishin marar lafiya. Da Allah ana ganewa ko, ya rinka nishi, ya rinka nishi, wayo Allah na, to wannan ne ma ba a so, wayo wayo wayo. To kaga wannan shine abin da ba a so baki ya rinka faɗi, amma nishi kawai wannan babu laifi in ji malam, ba a cewa wani ba shi da haƙuri. Wa ta'allumuhu allazi yaqsidu bihi al-istiraha, an gane, da raɗaɗi da yake ji, an gane, zaka ji yana da raɗaɗin nan yana dafawa yana wayo wayo Allah, wannan raɗaɗin, an gane, da yake ji, wani sa'in ko an kama hannunsa za a gyara mara ba gaji, dole zai ce wayo ko ya ce wash ɗin nan, raɗaɗin nan da yake ji, a ce a lalle ba zai bayyana da ya ji raɗaɗi ba, ko tsira ma allura aka yanzu aka ji mutum ya ci shi ko, to wannan ba za a ce ba yi da haƙuri ba, wai ne shiru ba za a ce a wannan, ya ce babu laifi malam. Watan fisa an alamihi, ina fatan an gane, da ainihin nuna da wato yaye damuwarsa, bayyanar da damuwar cewa jikin nan nawa ne mun ciwo, nan ɗin nan zafi yake min, nan ɗin nan raɗaɗi yake yi, zafi yake yi. A gan ya faɗa haka zai ɗan ji daɗi daga zuciyarsa. Wannan duk baya kore haƙuri, ba za a ce wani ya kasa haƙuri ba, an gane ko, kullum sai ya faɗa, sai ya ce nan ɗinsa damansa yake, nan ɗinsa damansa yake, a wannan ba matsala. Wa amma qawlu Sufyan ath-Thawri, malam ya ce amma kaga faɗin babban malamin mu Sufyan ath-Thawri da ya ce salafun min as-sabri, sai ya ce abu uku yana daga haƙuri. Allah tuhaddisa bi waj'ika, kar ka rinka ba da labarin ciwonka. Wala bi musibatika, kar ka rinka ba da labarin musibar da Allah ya jarrabe ka. Wala tuzakki nafsaka, kar ka ce za ka rinka tsarkake kanka. Wannan abubuwa guda uku in ba a samu kana yi ba, to yana daga haƙuri. Sai malam ya ce ga tafsirin su. Fal maqsudu bihi, abin da yake nufi, Allah tuhaddisa bi waj'ika, kar ka rinka ba da labarin ciwonka, wa musibatika, da musibar da Allah ya jarrabe ka, ala sabili tasakhud wa adami rida, Ta hanyar wato ainihin mai fushi da Allah da kuma rashin haƙuri da rashin yarda da ƙaddarar da Allah ya ma, wannan ne ba a so, shine abin da yake nufi. Amma kamar yadda muka faɗa, dan ka zo ka sanar da niyyar likita ne ya ma magani, ko ba haka ba ne, ko kana tunanin waɗanda ka sanarwa da Allah ko kuna da magani, wannan ba laifi ba ne. Amma ta hanyar nuna fushinka a wajen Allah da ya jarrabe ka da wannan ciwon, ina fatan an gane ko, to wannan in kai, ina fatan an gane ko, to sai a ce baka da haƙuri. Shine abin da malam yake nufi. Amma idza haddasta biha, amma idan ka zantar da ciwon ka, wa aratta min wara zalika gardan salihan ma, amma ashe abin da kake nufi wata manufa ce ma mai kyau da yin hakan. Ina misali, ka an tas'alan nasa, kamar ka tambayi mutane an sabili ilajin limaradika, da Allah wace hanya ce zan bin samu maganin ciwon nan nawa, da Allah ana ganewa, wannan baya daga ciki. Au kayfiyatul khuruj min ma'zaqika, ko kuma jama'a dan Allah ku ban shawara, wace kaifiya, wace hanya zan bi da zan fita daga wannan tsananin kuncin rayuwar da muke ciki. An gane, da Allah ku ban shawara, jari na fa ya karye, ko ba ka bare, na yi sana'a kaza, ina sana'a kaza, ina sana'a kaza, duk jari na ya karye, da Allah ku ne yan kasuwa, ko ba haka ba ne, ku ban shawarwari wace hanya zan bi ne nema in fita daga ainihin rashin karyewar nan ta jari da yake yawan zuwa mun. Wannan ba laifi ba ne. Akwai masana da karatun ma ka sana'a suka yi, an gane ko, karatun harkar su su gaggaya ma, su gaya ma dabarun yadda ake yi da shauransu, duk wannan ba laifi ba ne, in ji malam yake. Wa haka za haka dai in mun ta jerowa, amma ka ce ka ni fa alamun Allah ya tsane ni, kai ka ji wai Allah ya tsane shi ba haka ba, haka ba ya rinka cewa Allah ya tsane shi, wai cutar da shi kullun cikin cuta, kullun kaza, kullun kaza, yana nuna alamar damuwarsa da kaddarar da Allah ya mar, yana nuna fushinsa ga Allah. Wannan shine ake magana, shine maganar da Sufyan Sauri yake, wannan haramun ne. Ana ganewa? Fa inna hadha laysa min babi tasakhuti. Wannan abu da muka je Roma, na ka tambayi mutane ko ka tambayi hanyar da za su je, da Allah wani likita aka sani, wani asibiti aka sani da suke duba lalura kaza. Ina fatan an gane, wannan laysa min babi tasakhudi, ba babun fushi da Allah ba ne. Wala ya kharuju al insanu, ba kuma zai fitar da mutum ba an kaunihi sabiran, kasancewan mai haƙuri ne, ba za ce bai da haƙuri ba. Da Allah ana ganewa? Walaysa kullum man yadda isabara, amma fa ku sani ba duk wanda yake da'awar haƙuri ba ne ya kuni sabiran zai zama mai haƙuri. Ba duka ba ne. Da yawa masu da'awar haƙuri amma ba masu haƙuri ba ne. Bal barkaji inna kasiran minan nasi, mafi yawan mutane ya kuni zahiru halihi as-sabr alal masiba, zaka ga zahirinsa kamar haƙuri yake akan masiba, walakinahu amma fi qararati nafsihi, a cikin kokon zuciyarsa, kada asabahu aljaza'u, tuni tuni korafi ya same shi, shine rashin haƙuri. An gane, a cikin kokon zuciyarsa ashe ba shi da haƙuri, amma a zahirinsa sai ga kamar mai haƙuri. To fa wannan ma sai yasa ya ce mafi yawan mutane da'awar haƙuri suke, a zahiri kaga alama kamar yayi haƙuri, amma ashe zuciyarsa ba ta yi haƙurin ba, tana ta damuwa. Shine wanda za ka ga tana ta ciwo kenan, tana ta zafi. Munan waye ya san yana tana wannan zafin, wannan zafin da take yi, an gane, rashin dauriya ne malam, sai ga yana ta lalacewa, yana ta tsomarewa malam. An gane, a zahiri aka kamar mai haƙuri, amma zuciyarsa ta ƙi haƙuri. To wannan ma fa masifa ce, wannan bala'i ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To wannan haƙiƙar sabar kenan da malam ainihin ya tattake mana mas'ala. In za mu shiga samaratus sabari, fa'ida haƙuri, falalar haƙuri. In an ce samarat, ka fassara da fa'ida, an gane da kyau ko? Eh, fa'idar haƙuri, a falalar haƙuri, da duk abin da kai na ibada Allah yana ba da lada a kansa. To kuma faɗa ma wannan falala tana zaburar da kai akan kai. Daga cikin wata rahama ta Allah ma sai ka ga duk wata ibada da Allah ya ce mi, sai ya ga mana falalarta. In ga dama sai ki gaya ma, ai bawa ne, bawa ne kai, dole kai. Amma ita gaya ma falalar zai sa ma karshashi, shi dan adam zai sa ma nishadi, kamar yadda biri ya ce duk abin da kaga dan adam yayi da manufa, haka biri ya ce. Zuwa yi ya tadda me, ya tadda ainihin wato gonan lalle. Dan adam yayi gonan lalle, shikenan ya ɗiba ya tauna sai ya ji ɗaci. Ka san ba yi da daɗi. Ya ɗiba ya tauna ya barazar ya ji ɗaci, ya ce kai, ya rasa dalilin da ya sa ɗan adam ya wannan abar. To ashe ɗan adam ɗin yana kusa da wajen, aka ce wai sai ya ɗauki abin sai ya murza ma a hannu, ya murza ya murza, ya ce kaga lalle yake da shi, kala yake bayarwa, tura hannunsa yake yi da shi, ya nunnuna mar. Shine kuwa duk sai da ya baje gonar, saboda shi biri duk abin da ya san ɗan adam zai amfana sai ya baje shi, haka yake. To da ya san ashe yana da amfani ga ɗan adam ɗin, sai da ya baje gonar.
Nan Allah ana ganewa da ya gano, amma da ya gano ba shi da amfani, tafiya zai rabuwa zai da shi. To shine dan adam din ya kuma tona wa kansa asiri, ya nuna mar fa'idarsa, sai da ya baje shi kamar yadda aka ba mu labari. To inna sabara, ka sani haƙuri, wasilatun, wato wata hanya ce, lil husuli ala thamaratin kathiratin, ta samun fa'ida mai yawa, wa manafi'a jammatin, da abubuwan amfani da amfani masu yawa. Duk mutumin da ya jure ya haƙuri, malam, yana da amfani. Hanya ce da zaka samu riba, zaka samu amfani mai yawa. Wa fawaida azimatin, ɗin nan fataha zaka yi kamar yadda can na ce wa manafi'a, amma can ala samaratin ba ga hatta nuni aka yi ba kathiratin, amma nan sai ka ce wa manafi'a saboda baya ɗaukar kisra. Nan ma sai ka ce wa fawaida, shi ma baya ɗaukar kisra, amma fataha ne take tsaya matsayin kisra a ka'idan nahwu. Kaji azimatin, shi kuma baka ji na ce azimatin ba saboda yana ɗauka siffa ce ai ta fawaida, amma tunda yana ɗaukar kisra dole ya mai kisra. Wa fawaida, da fa'idodi, duk kusan ma'anarsu ɗaya. Wannan yana maimaita ma ne, jaddada karfafawa ne. Azimatin, masu girma, masu manya-manya. Kama annahu yaudu alal mumini, kama yadda haƙuri yana dawo wa mumini bi kulli khairin. Malam, ƙarshe inda mutum ya haƙuri to zai zamar wa mumini, zai dawo mar da duk wani alkhairi wa falahin da rabauta. Allah ka kaddara mana, ka ba mu dama, ka yi sare mana, ka ba yi sare mana juriya da haƙuri. La astasahilanna saba aw udrika lamuna faman qadat al'amalu illa li sabiri, inji wani mawaki ya ce la astasahilanna sa'aba, ya ce wallahi duk wahalar da nake sha, as-sa'aba wahala kenan, duk wahalar da nake sha, ya ce sai na yi ƙoƙari, na yi juriya, na yi haƙuri, sai ta zama mai sauƙi. Ai duk wahala in kai haƙuri sai kaga ta zama, sai a rinka kallon kama kamar ba wahalar, saboda kai mai da ita mai sauƙi. Au udrikal muna, a nan au ɗin nan tana zuwa ne da ma'anar hatta. Idan ka karanta nahau, an gane akwai me, akwai nawasibu, abubuwan da suke yin nasaba, suke wa fi'ili mudari'i nasaba guda nawa ne? Guda nawa ne? Malam Umar, kun daina karatun nahun ne? Malam Nafi'u, kun daina karatun nahun ne? Subhana. To, ta addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Guda 10 ne to. A larabci abubuwan da suke wa fi'ili mudari'i nasaba guda 10 ne. To au tana ciki. Au ɗin nan an gane tana zuwa lilme, tana zuwa ta harafi, ta adafi, harafi ne na adafi. Tana zuwa kuma harafi na nasaba. Inda take zuwa harafi na nasaba ku rinka ganewa idan fi'ili mudari ya biyo bayan ta. Yanzu nan udrika ai fi'ili mudari ne. Baka ga kadin an mafataha ba? To ka gani? To tana ga cikin masu yin fataha, tana ga cikin masu yin fataha. In ta zo da ma'anar to tana zuwa da ma'anar hatta ne. Anan ta zo da ma'anar hatta ne. La astasahilanna sa'aba aw udrikal muna. Zan ƙoƙarin duk wahalar da ta same ni, an gane ko, sai na mai da ita mai sauƙi har sai na samu abin da nake buri. Haka zaka fassara. Au udrikal muna, hatta udrikal muna. To ita kanta hatta din da au din duk suna zuwa da ma'ana in suka biyo bayan fi'ili mudari'i, in fi'ili mudari'i ya biyo bayan su kai to a nemi fataha ne. An gane da kyau ko? Eh. Au udrika ba ga mafataha ba. To ku rinka kiyaye waɗannan harafan, wajibi ne a san su. Eh, Allah ka ba mu lafiya. Allah da wata ran za mu karatun nahun da ku insha Allah. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata duk ɗalibin ilimi mai koyon karatu ya san su, saboda karatun zai rinka masa sauƙi yayin da ya zo. Ina ba ta gane, ka san harafan nasaba guda 10 ne, harafan ainihin da suke yi wa fi'ili mudari jazama, ina fata an gane, guda 18 ne. Ina fata an gane, ka san harafan adafi guda 10 ne. Waɗannan basic abubuwa ne wanda ya kamata duk ɗalibin ilimi, balantana da kake koyon hadisi, a ce duk ka san su, za su taimaka maka in ka zo karatu ka ringa ganewa. An gane, wanda yanzu da na zo da tuni shi kenan mun shige karatun, ko kuwa zan iya ƙoƙari na in ga duk wani abu mai wahala ya zama mai sauƙi a gare ni, har shine hatta au udira, hatta sai na samu abin da nake buri. Domin faman qadat amalu, da abin da kake buri, ala amalu jami'i ne na amalu, duk wani buri, duk wani buri, Burace burace za mu ce kenan ko? Duk wani burace burace ba su taɓa sauƙi ba, ba su taɓa samuwa ba, illa lisabiri, sai ga mai haƙuri. Duk wani buri da kake da shi a duniya, in kana son ka same shi, in baka yi haƙuri ba za ka samu ba. Shine faman qadatil amalu. Al'amalu jami ne na amal. Duk wani burace burace ba za su taɓa ainihin laushi ba, ka samu su zama sun jawo, sun zama mai sauƙi, an gane, illa lisabiri, sai ga mai haƙuri. Kaga me yake so nuna mana? Mu daure kenan, mu jure, mai haƙuri. Haƙuri ƙarshen sa yana da amfani mala. Abinda kake buri ya ka samu. Wanzur ila nabiyillahi Yusufa mana, ka kalli annabin Allah Annabi Yusufa mana, hina sabara ala habasihi, lokacin da ya jure ya haƙuri akan ɗaurin da aka yi mana, an ce wajen shekara 7 ko 10 a kurkuku fa, ya jure ya haƙuri. Aw salahu zalika ila mulki, ƙarshe sai ya bashi, sai ya bayi zuwa mai ƙarshe sai ya zama sarki. Da ya haƙuri din, ko ba haka ba ne ko? Da bai haƙurin ba fa, wataƙila ba zai samu sarauta ba, amma ƙarshe ya zama shine sarkin garin gaba ɗaya. Haƙuri ne yake ba da wannan. Kaga Obasanjo ba daure shi aka yi ba, ƙarshe ba shugabanci ba shi ma. Ka gane ne ko? In ka jure kai haƙuri akan bala'i da masifu, ƙarshe sai ka ga haƙurin nan ya bayu, ka samu wani babban rabo a gaba. Amma fi rasulillahi Yusufa uswatun limisalika masjunan ala zulmi wal ifiki, inji wannan mawaƙin. Aqama jamilu sabr fil habas burhatan fa aslamahu as-sabr al jamilu ila al mulki. Kaji ba? Yace yanzu amma fi rasulillahi, an gane, Yusufa, shin a annabin Allah Annabi Yusufa, kaga nan ma Yusufa ba an mafata ba, me ya kamata ya mar kisra? A ce amma fi rasuli, rasuli li ba ka kisra kai ma ba. To da ka ce rasulillahi sai a ce Yusufi, saboda adafi ne, ko ka ce badali ne ma. Rasulin aka ɗauke ma aka kawo ma wane ne rasulin? Yanzu a annabin Allah bai isan ma koyi ba, to ba sai kai tambaya ba ka ce wani annabi, sai ka ce ma Yusufa. To a nan anahu muna ce ma badalun, shi ake ce ma badalun. Su kuma attawabi'u guda huɗu ne, ina fatan an gane. Sai ka same su akwai wani littafi attawabi'u, ban taɓa ganin littafin da aka yi bayani kan tawabi'u irinsa ba, na babban malamin mu ne da ya rasu, Allah ya ji kansa, malam ya faru kuce ni, malamin nahu ne gangariya, ya yi littattafai da ni dai na ƙaru da su sosai, an gane, wanda littattafan Laraba amma ban gansu ba da na ƙaru. Yawan littafi sunansa attawabi'u, dan ina da girma zai girman wannan. Duk waɗannan tawabi'u ɗin guda huɗu ne ya tattake mana masala akai, su ne irin su albadal at-tawkidu, na fata an gane ko. Sai kuma wanne? Annatu. Sai wanne? Eh, guda huɗu ne dai. To nan Yusufa sai ka ce badali ne da aka ɗauke shi akan Rasulullahi. To shi kuma badali an ce yana bin mubaddali, an gane ko. Kamata yi hukuncin shi badali yabo wanda aka canza, shine a yi makisara kenan. Sai a ce Yusufi, amma me yasa aka kimar? Saboda suna ne alami, sai yasa aka ce Yusufa. Sai dai a yi mafata idan kisararsa ta zo. Idan ya zo a mahallin kisara sai kaga fataha, fataha nan ita take tsaya a matsayin mai kisra. Amma fi rasulillahi Yusufa uswatun, yanzu dan Allah ba mu da koyi ga annabin Allah Yusufa, mu koyi da shi mana. Limisalika, ga misalin ka kai masa junan da aka je aka sa ka a kurkuku aka daure ka fi ala zulmi, akan zalunci aka daure ka, wal ifki, da kiran ƙarya. Duk sanda aka daure mutum a kurkuku, zaluntarsa aka yi, kiran ƙarya aka yi, aka jibga man laifin, aka daure shi. Daure ka yi haƙuri, ka yi koyi da Annabi Yusufu, dan shi ma kurkukun da aka yi aka daure shi zaluntarsa aka yi, sharri aka yi mar, ƙarya aka yi ma, aka ƙirƙiro ƙarya aka je aka sabbaba kai shi kurkuku aka daure. Kai ma in ka tsinci kanka aka yi, daure ka yi haƙuri ka gani. Aqama jamilu sabar, an gane, sai ya tsaye da haƙuri mai kyau, an gane, fil habasa ɗin nan, a wannan daurin da aka yi maburhatan ya ɗau tsawon shekaru. Fa salamahu sabarul jamilu, wannan haƙurin mai kyau da yayi, an gane, sai ya miƙa shi ilal mulki, sai ya samu mulki. Da ya haƙuri mai kyau malam, haƙuri mai kyau shine wanda ba za ka ringa wa Allah ƙorafi ba, ba za ka ta surutu ba, za ka ta ƙorafi ba, ka miƙa lamarin ka zuwa ga Allah kawai, ka dogara kai ta gaya wa Allah, shikenan sai ga Allah ya yi ma. Qala la Gazali, babban malami Gazali ya faɗa, wanda ya Ihya'u Ulumul me Ihya'u Ulumud Dini, wanda malamai suka ce mar a'a, sai dai a ce ihmadu ulumud dini, rugurguza addini, kashe addini, saboda alherin da yake cikin littafin kaɗan ne. In kana son ka ga alherin ma da yake cikin irin waɗannan bayanan ne.
Da ya zo bayani akan wato a amalul qulubi, malam littafin yana da kyau, sai yasa ka samu ainihin muhtasar nasa, an yi shi 02 ne. Akwai wasu malamai, an gane, ina da shi amma a waya nake da su, ina fata an gane, da suka yi muhtasar na shi Ihya Ulumuddin, duk wani abu da bai inganta ba a ciki na tatsuniyar da ya ɗebo, an gane ko, duk sai suka zazzage shi, sai aka ɗauko abin da ya halatta ɗin kawai sai aka yi. To kaga sai a karanta shi. Da Allah yana ganewa, in dai ya magana akan zuciya, to nan ana sara masa da abin da ya shafa a amalul qulubi irin waɗannan kenan, malam ana sara masa nan wajen. Malamai suna ba da shawara kai tsokaci ga wannan. To yayin tsokacin ka ga wannan, in banda wannan aikin da malamai suka yi mana, ai sai hallaka. Da Allah ana ganewa, tunda kai waɗancan abubuwan kuma wataƙila baka san ba su inganta ba. An kiyaye, malamai sama da 10 ne 'yan zamaninsa suka ce littafin ya cancanta a ƙona shi ma. To me ya kamata ya abin da yanzu aka yi? A tace abin da ake ganin yayi daidai da addinin Allah, mai kyau ne, a ware shi, wadancan kuma a zubar. To wannan ɗin gaskiya yana da kyau a karanta wannan muhtasar ɗin. Da Allah ana ganewa, amma waɗancan malam tatsu ne da take ciki da batan da yake ciki yana da yawan gaske. Eh, lalle malamai suna ta ainihin faɗakarwa, suna ta ainihin nusatarwa akan haka, sai yasa ni ma na nusatar da kai. Imam al-Ghazali ya ce wa qad wasafa Allah ta'ala as-sabirina, haƙiƙa Allah ya siffata masu haƙuri a cikin Alƙur'ani bi awsafin, da siffofi masu yawa. Wa zakara sabara, Allah ya ambaci haƙuri fil Qur'ani, a cikin Alƙur'ani, fi nayyifin wa 70 mawdi'an, a guri 77. Na ga ma inda ilimin zuciya ne, malamin Allah ya sare masa. Wa adafa akasarar darajati, ya raba mafi yawan darajoji, wal khairatin, da alkhairai, ila sabarin, zuwa haƙuri. Duk mutumin da ya san Qur'ani, ya karanta Qur'ani, zaka gan Allah ya magana masu haƙuri, sai kaga ya raba wata daraja gare su, sai kaga ya raba wani alkhairi mai yawa a gare su. Waja'alaha samaratan laha, sai kaga Allah ya sanya wannan alkhairin, wannan darajar da ya raba a gare su, sai ya sanya ta wata fa'ida ce ta haƙuri da in mun yi nazari za mu ga wata falala ce, wata daraja ce ta haƙuri. Wa ilaika ba'd hadhihi samarati, ga wasu. Ilaika nan suna daga cikin a'malul fi'il, tana zuwa da ma'anar fi'ili ne. Wa ilaika, karɓi, kai maka ce khudh, sai yasa ba'da sai kai mafataha saboda mafa'ulin bihi ne. Wa ilaika ba'da hadhihi samarati, ga kadan, karɓi, karɓi kadan daga cikin waɗannan fa'idodi, allati yantiju as-sabru, wanda haƙuri ne yake ba da su, haƙuri ne yake samar da su, lissabiri nan, ga masu haƙuri. Na farko, alfalahu, rabauta, natijatul lissabari, sakamako ne na haƙuri. Duk mutumin da ya haƙuri zai rabauta, ko a duniya ko wallahi. In dai kai haƙuri akan abin da kake nema, an gane, ko kuma baka samu ba ka hawara, ƙarshe sai ka rabauta. Rabada alqur'anu, alqur'ani ya daure, ya daure, ya alakanta baina sabar wal falahi. Inda kana karanta alqur'ani za ga Allah ya kulla tsakanin haƙuri da rabauta. In kai haƙuri za ka rabauta. Waje alal falaha, Allah ya sanya rabauta natajan lissabari, sakamako ne na haƙuri. Faqala Allah subhanahu, Allah subhanahu ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, kaji ba, sai ya ce wa sabiru wa rabidu, ya ku wanda kuka yi imani ga Allah, ku yi haƙuri ku jure. Bambancin sabar da sabir kenan. Isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru ɗoriya ne, ƙari ne akan haƙuri, ku jure, ku ƙara daurewa. Wa rabidu, ku yi ribaɗi. An gane, wasu ce ana nufin ka ƙara ɗaure zuciyarka yayin da ta yunƙuro za ta yi abu, sa da baibayi na imani ka ɗaure ta. Waje an ce an ga hisa ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Me ya ƙarshe ga falalar? La'allakum tuflihuna, shine kullawar, ko ba haka ba ne? Da aka ce ku yi haƙuri, ku jure, ku yi ribaɗi, ku ji tsoron Allah, duk waɗannan abubuwa sai aka ce ina me ya sakamakon su? La'allakum tuflihuna. Idan kuka yi haka, Allah ya ce muna sa ran za ku rabauta. Sa rai a wajen Allah shi tabbas ne, ma'ana za ku rabauta kawai. La'allakum tuflihuna, in kuka yi hakan sai ku rabauta. A nan kun ga fa'allaqal falaha, Allah ya liƙa rabauta bi majmu'i hadhihi al-umuri, ga gaba ɗayan waɗannan al'amura da muka ambata, as-sabr wal musabara, an gane, war ribadu wat taqwa.
Waɗannan abubuwan guda huɗu Allah ya ƙulla duk wanda ya yi su zai samu rabauta. Duk wanda ya yi su zai samu rabauta. Allah ka datar da mu, Allah ka rabautar da mu. Ina ganin sai mai tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Dan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah ka ba mu juriya da haƙuri. Allah ka ba mu ladan juriya da haƙuri. Allah ka ba mu juriya da haƙuri. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Damunan nan Allah ka sanya mata alkhairi da albarka. Allah ka sanya mata alkhairi da albarka. Allah tsanani da kunci ne da ma al'ummar musulmai Allah ka ije mana. Hawa farashi Allah ka ije. Hawa farashi Allah ka ije mana. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah mun tuba ka yafe mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.